Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi jawabi kan nahiyar Afirka.
Je n'ai jamais pris l'Afrique francophone comme étant justement un pré carré. Et c'est dès novembre 2010.
Inda ya bayyana cewa bai taɓa ɗaukan Afirka mai amfani da harshen Faransanci a matsayin wata keɓantacciyar karkara ta Faransa ba, kuma tun a watan Nuwamba na shekarar 2017 yake faɗar haka a jawabin da ya yi a birnin Ouagadougou na ƙasar Burkina Faso. Akwai kawai buƙatar cewa Afirka abu guda ce. Mu ne sahihan masu fafutukar haɗin kan Afirka. Mun yi imanin cewa Afirka nahiya ce guda, kuma wannan nahiya tana da abubuwa da dama da za ta gina. Ita ce nahiya mafi ƙarancin shekaru da matasa a duniya, don haka tana da ɗimbin alheri da ke tattare da yawan jama'arta. Nahiyar Afirka ita ce dai wanda ta fi kowace girma a fannin tattalin arziki a duniya. A shekarar ta gabata ta samu ci gaban tattalin arziki wanda ya ɗan zarce na yankin kudu maso gabacin Asiya. Don haka ya kamata mu kalle ta da wata fuska daban. Kuma haƙiƙa nahiya ce wanda ba na son Faransa ta ci gaba da kallonta a matsayin wata karkara ta inda shugabannin kamfanoni za su ji kamar suna da duk wasu haƙƙoƙi ko kwangiloli da aka tabbatar musu da su kawai don wai yankin Afirka ne mai amfani da harshen Faransanci, ko kuma inda wasu lokutan wasu ke tunanin cewa Faransa tana da wani nau'in garantin kariya ko ma me zai faru ta hanyar kasancewa a wurin don kafa ko hamɓarar da gwamnatoci. Wannan ya ƙare tun daga shekara 2017. Wannan zamanin ya riga ya wuce.
Il faut le regarder totalement différemment. Et en effet, c'est un continent que je ne veux plus que la France regarde d'un côté comme étant un pré carré, où les dirigeants d'entreprises auraient en quelque sorte tous les droits ou tous les contrats qui leur seraient garantis parce que c'était l'Afrique francophone, où parfois certains considéraient que la France donnait une forme d'assurance garantie quoi qu'il advienne en étant là à faire ou défaire les gouvernements. C'est fini. Depuis 2017, c'est terminé cette époque.